أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. Amma ba'ad, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wani zazzafan martani wanda ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, ya yi wa Abdul Jabbar a inda ya matasa wata nasiha mai zafi akan wannan jarabar son duniya da son girma da son mulki waɗanda suke nema su hallakar da shi. Haka kuma ma dai za mu gabatar muku da wasu 'yan mata guda biyu waɗanda suka yi wata tamthiliya wacce take nuna gajiyawar Abdul Jabbar a wajen waccan muƙabala. Hakika wannan yana nuna maka yadda al'ummar musulmai gaba ɗaya, gama garinsu da zababbunsu gaba ɗaya suka raja'a akan martani ga Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, saboda ya taɓo musu masoyinsu, shugabansu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ne za mu gabatar da wannan muƙabalar namu da Malam Abdul Jabbar akan ɓatanci da ya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masha Allah, gashi nan ya iso. To barkan ka dai, Abdul Jabbaru.
Yauwa, barka dai a matsayina na Malam Abdul Jabbar.
To a tugume-tugumen da ake maka, ka ci zarafi ga manzon Allah, kana cewa korewa kake yi, kana so ka nuna cewa ka fi Bukhari ilimi, ka fi su Ibn Taymiyya, akan haka ka fake ka zagi manzon Allah, kai batanci a gare shi.
Ni fa ban zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, nace muku ni karewa nake yi.
To karewa kake yi, to ya aka yi mu duk ba mu gano wa'annan bayanin ba sai kai kaɗai? Kai kaɗai ne Allah ya maka ilimi?
To.
Ni a matsayina na ahlus sunna, muna da malamai sun fi dubu, yan ɗarika suna da malamai sun fi dubu, yan menene, yan salafiya suna da malamai sun fi dubu, duk ba su gano gaskiya ba sai kai kaɗai, Abdul Jabbaru.
Kun ƙi ku faɗi gaskiya ne, kun ƙi ku faɗi gaskiya ne. Ai na ce muku a duba, a duba, ni kun ba kun ƙi ku banni na wannan.
To a duba yanzu.
Minti 10.
Yawwa.
Minti 10, littattafai sun fi 500 na zo da su, ga su nan guda 500 na zo da su, ko kun ce su ba zan yi ba, minti 10 ba zai bani na kunce su ba.
To buɗe mana hadisin nan da ka karanta, wannan ba zan iya nanata shi ba.
Minti 10. La, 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 la.
Buɗe mana shi a cikin, ni na ɗau minti 5, na baka minti 10, buɗe mana hadisi guda ɗaya daga ciki.
A'a, ni gaskiya idan dai har ba za a gyara tattaunawan nan ba, ni dai minti 10 ba zai, ko buɗe littattafai na minti 10 ba zai ishe ni in yi ba. Ko kun ce su ban yi ba, littattafai 500 na zo da su.
To kunce su mana, tun ɗazu sai bayani kake kana ko kunce su minti 10.
Ni fa na ce fa Minti 10 fa ba zai fa ishe ni ba fa ba. Ni minti 10 ba zai ishe ni ba.
To ya jama'a, ni wannan abun to ban san kanshi da gindin shi ba. A'a, Abdul Jabbar, duk wannan esin kuma na ga kana share gumi.
A'a, ba ni dai in share gumi. Ya za a yi ku bani minti 10? Ai ba haka ba ne, ni ba a gaya mun ba, da an gaya mun tun farko sai in san da shiri na in shirya. Amma ga baki ɗaya ku gama shirya abunku.
To abin da ka faɗa ne. Dakata Jabaru, dakata, dakata Abdul Jabbar.
Ku gama shirya abunku. A'a, ni ba ni ba wannan muƙabalar minti 10 ni ba za ta ɗauke ni ba.
Dakata, dakata. Dakata, kai fa ka faɗe su.
Eh.
Kai fa ka faɗe su kuma ka faɗi lamban hadisin. Wannan magana dai kai ka faɗe su. Kuma ni a gani na duk wani malami ko bai faɗi magana ba, idan aka ce mishi zai ɗauko
A yi wannan magana da aka kai wa gwamna. Wannan magana ni dai da aka yi wa gwamna, ni shi nake so a yi. Ni duk wannan maganar a bari, a yi maganar da ta sa aka rufe mun masallaci na, ta saka aka daina bari na nake wa'azi, ta saka aka zubar min da mutunci na. Eh, ni wannan maganar nake so a yi. Wani maganar a ce wani wai waye waye, ni duk wannan maganar a basu. Yanzu gashi nan na zo da littattafai guda 500.
To baka buɗe ko ɗaya ba, ban ga ka cire ko ɗaya ba.
Ko kunce su ban yi ba, minti 10, a minti 10 ta ya zan yi in kunce su a minti 10?
To wannan surakatan da
In banda asara da taɓewa da sayar da lahira da duniya, ka yadda dole uwan naƙi a titsiye ka, a tirsasa ka, hujja ta kai ka bango, ba ɗauri ba komai, kai da kanka ka fito sau biyu a rana ɗaya ka ce ka tuba ka janye, kuma rana ɗaya ka sake dawowa ka koma ruwa. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Wannan wani irin asara ce da taɓewa, saboda mutane sun zaɓi kunyar lahira akan kunyar me? Duniya. Me ake ta gudu ne? Me ake ta gudu ne? Wai an raba wa mabiya wuridin fa jama'anahum jam'a, wai miliyan 10, wai dan a daina fita. In fa jama'anahum jam'an ka tana aiki, me yasa baka amsa tambaya ba? Ga babban fa jama'anahum jam'a, ba maganin kar aika a soma ba.
Me ya jawo suka fitan nan? Kasa amsa tambaya kai. To me yasa tuntuni baka amsa ba? Zikiri ba ƙarya ba ne, amma zikiri baya goyon bayan mai cin mutuncin annabi. Ba yadda za a yi kai zikiri ka zagi annabi kuma zikirin ya maka tasiri, wallahi ƙarya kake yi. Ai baka taɓa tsammanin waɗanda suke bin kan nan cewa za su taɓa cewa ba su yarda ba. To amma ƙa'ida ɗayan biyu ce. Na farko, wannan ya nuna da yawan su ɗin da gaske Allah da ma'aiki suke so, duk da a da sun yi abubuwa da yawa na ban mamaki. Akwai wanda daga cikinsu yake cewa babansa sai da ya ce zai tsine mar in bai daina bin wannan tafiyar ba. Amma da ke Allah bai kawo ranar shiryar ba, kuma shi yana ganin tsakani da Allah shi ma'aiki yake karewa, ma'aiki ake karewa. Haka akwai wanda ya ce wallahi ya fi son wane sama da uwarsa da ubansa, yana ganin zai iya ba da rayuwarsa don shi, amma yanzu ta bayyana wallahi ba zai iya ba, saboda daman shi Allah yake wa. Akwai wanda ya ce ‘yan uwa mu gaya wa kanmu fa gaskiya, in dai a gaban mutane a duniya malam ya kasa kare kansa, me kuke tsammani a gobe kiyama a gaban mala'iku? Idan Malam Rabi'u ya tsorata ka, Malam Kabiru ya tsorata ka, Malam Abubakar Maɗata ya tsorata ka, Malam Mas'udu ya tsorata ka, duk tsoronsu bai kai tsoron mala'ika ɗaya ba tak. Ba su da wuta, ba su da aljanna, kawai ƙarfin hujja ce da dalili da kuma tasiri irin na gaskiya. Haka ɗabi'arta take. Ko ɗan da ka haifa billahi lazi sai ya tsorata ka in dai ba da gaskiya kake ba. Ba shi ya tsorata ka ba, me ya tsorata ka? Gaskiya ce. Haka ɗabi'arta take, kuma ka gwada ka gani. To kaga wannan misalai ne wanda bayan Allah suke yi na hankali, wanda ya kamata ka fahimta ka saurara, kuma zai fi maka daraja da ɗaukaka ka fito ka ce ka tuba. Nawa ne mutumin da ya laifi a duniya ya tuba? Duk da ba wai muna nufin ka ce ka tuba don kar ai maka hukunci ba. Ai mas'alar muttafaqun alaihi ce, ba wani wanda ya saba. Ita mas'alar taba annabi, in dai musulmi ne ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko ya tuba ba a ce tubansa baya amfani ba, amma zai masa amfani tsakani da Allah ne. Duk ayoyin da suke magana tuba tuba suna nan a bugiransu, hatta a nan ɗin ma suna nan a bugiransu, amma ƙa'idar shi wannan tuban tsakaninka da Allah yake maka rana, amma baya maka rana a gaban alƙali. Dole ne sai an yi maka hukunci, to wannan kuma hukuncin ya fi maka sauƙi sama da ka tafi da laifin lahira, sama da ka tafi da laifin lahira. Amma ka dawo kana waɗansu shirbici da shashanci da shirme, ka daɗa kwaɓa zuba wa taɓanka ruwa ya daɗa caɓewa, maimakon gyara ka daɗa zirmawa. To dama haka ne ita ɓarna, duk lokacin da ka ce za ka gyara ta da ɓarna, to ƙara wata ɓarnar za ka yi. Ai alƙalin nan ban san shi ba. Ina ne sharaɗin dan za ka alƙalin da zai ma hukunci sai ka san shi? Duk wanda alƙalai suke musu hukunci sanin su suka yi? Ka'idar kawai ya maka adalci, faɗi ɓangaren da ya zalunce ka, amma kar ka ce ba ka san shi ba, bai san ka ba. Wajen alƙali nawa ka je ka san su? Kuma ita ka'ida ma a alƙalanci ai sanayya ba ta amfani, adalci kawai shine magana. Amma in sani ko ka in sani wannan bai ba, maganar kawai shine ai adalci. To faɗi inda alƙali ya zalunce ka, shin ya ba su minti 20 ne kai ya baka 10? Ya ba su minti 30 30 ne kai ya baka 10? Hasali ma abin da kowa ya gani a minti 10 su har ƙara ma suke yi. Abin da kowa ya gani kenan. An rarrage min, an daddatse min, haka ya ce. To wallahi summa tallahi da bakinsa ya faɗa, shi yana rikodin. Ku je ku bi kaset ɗin ku gani. A ƙa'idar an ce kowa kai ya rikodin, dukkan mu da wayoyinmu muka shiga, amma jami'an tsaro suka gaya mana duk wanda aka ga yana rikodin za a yi season wayarsa. Amma shi da Allah ya matse shi da kansa ya tashi ya ce to a saurara, an ce fa kara kowa ya rikodin, ni ina rikodin. Kuma ba a ce daina ba. To yanzu ka fito da naka rikodin ɗin ka danna wa mutane su ji inda ba a datse ba, tunda ka ce an datse maka. To amma halaka ce da taɓewa, wanda Allah ya yankawa kazan wahala sai ya fige. Wallahi summa tallahi wannan mutumin dama mu asali tunda muka ji magana tuba mun san ba tuba yayi ba, ba tuba yayi ba.
Kuma mun san remote control ɗinsa da suke juya shi, suke sa shi yake wannan maganganun banzan, saboda hankalinsa ya riga ya bar jikinsa, ya bar jikinsa. In ba haka ba kai magana tufka da warwara sau uku a kwana 2. Lauyoyi ne suke gaya masa canja kaza, faɗi kaza, in ka faɗi kaza kila za a yi maka sassauci a hukunci. To wannan hukuncin ba a sassauci a cikinsa, ba a sassauci a cikinsa. To sannan sai kuma iyayen gidansa waɗanda yake wa kwangilar, su ma suna ganin kwangilar ta zo rushewa, bal ma ta rushe, ta rushe. Dan ko a haka aka tsaya ga mai hankali dai, kwaman mai hankali, Allah ya gama isan masa da hujja. Sai dai wanda yake da bakin iyaye, wannan shi baka da yadda ka iya da shi. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta shi a cikin wanda za a rubuta da su, to baka da yadda ka iya da su. Amma ban da hasara da taɓewa, ka tabbat abu ne wanda shine raba gaddama, duk kowa abin da yake jira kenan. Sama da wata 5 ana jiran rana, an shirya mata, an kintsa mata, an yi mata kurari, an cika mata baki, kuma amma ranar ta zo ta bayyana kuma ka ce kai kana da wani tawili. Wani tawili kake da shi? Wallahi baka da wani tawili da kake da shi. Kuma ko yanzu fa na gaya muku, in za a irin wannan muƙabala sau 100 haka za ta ba da natija, wallahi sau 100, wallahi in za a yi ta sau 100 haka za ta ba da natija. Saboda wannan maganganun dai da ya faɗa ƙarya ne, babu su a littafin. Ya ce mu zo da namu, in mun ce a nasa babu, muka zo da namu, ya zo da nasa, babu a namun, babu a nasa. Mun faɗi na namun, ya kasa faɗan na nasan, saboda babu a cikin kowanne, kowanne babu a cikin kowanne. Kuma ko yanzu inda gaske ne kai mai bin gaskiya ne, ɗauki littattafan a tsanake ka je ka karanta ka gani, in za ka gani, kai ma ba za ka gani ba. Thumma rji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka duba ka sake duba, wallahi ba za ka samu wannan abin ba. To da haka gaskiya ta riga ta bayyana, ya rage ga wanda yake da rabon shari'a ya shiru, wanda bai da rabon shari'a kuma to ya zami da waɗanda Allah maɗaukin sarki ya kaddara musu sai ya halakar da su, baka da yadda ka iya da su. Amma dai fatan mu shine Allah maɗaukin sarki duk mai son gaskiya Allah ka shiryar da shi. Amma duk wanda ya san gaskiya ya bijire mata, ya juya mata baya, ya Ubangiji kai masa hukuncin da ya dace da shi. Allah cikin gaggawa ba tare da an je ko ina ba. Amma hukunci tun a duniya ya fara bayyana. Kadhalika al'azab wal azabul akhirati akbar. Wannan ma ƙaramar azaba ce, amma wallahi ta lahira tafi, ta lahira tafi. Allah ya tsare mu.